Malam ya sha yi mana bayani akan an haife shi daidai bayan an gama wanke shi aka ji ana kiran sallah subahi, a watan a ranar nisfu Sha'aban kenan. Malam ya taso tun farkon tasowan shi, ya taso tun yana yaro babu kamar shi a cikin gidanmu. Ya samu soyayya daga mahaifinmu da mahaifiyarmu fiye da dukkan 'ya'yan da suke cikin gidanmu, saboda yadda ya kasance haziki a cikinsu. Ya taso tare da sauran yayyina wanda sukan yi karatu tare a zaure inda suke karatu tare da mahaifinmu a lokacin da in malam yana ƙarami, amma su yayyin shi ne. Har sukan yi idan mahaifinmu ya faɗa musu karatu sukan manta. Shi malam yana zaune ana mishi nashi daban wanda shi bai kai su ba, amma yana riƙe nasu, yana riƙe nashi. Idan an zo tambayan su karatun su, kafin mahaifinmu ya fara wani abu a kai, malam ya riga ya tuttuna musu karatun su, saboda already su sun riga sun mamanta karatun da aka yi musu. Su Malam Abdulkadir ya sha mana bayani akan haka cewa malam kan tuna musu. Shi ma Malam Sani ya sha bayani akan cewa malam kan tuna musu, ko kuma shi malam din ya sha mana bayani akan inda wurare da dama inda malam ke tuna musu. Dan ya hayi malam ya sha mana bayani cewa akan daki kamar sun wani yayan mu haka idan ya manta da karatun shi, to ya ce saboda tausayin haka kan kama shi sai ya dinga mishi raɗa yana gaya mishi karatun. Saboda haka malam ya taso a gidanmu babu kamar shi. Rayuwar malam kenan. Sannan a ta fannin kula da zumunci, dan uwa ne wanda za a ce shi masoyi ne mazumunci, masoyi dan uwa mazumunci wanda babu irin shi a gidan. Yana taimakawa kowa da yan uwa na kusa da nesa. Ba zan manta da irin alhairan da malam yake mana a kullum ba. Har idan muka zo muka ziyarci shi a gida, baya son ya ga mun rabu tare da shi, baya son ya ga mun bar shi. So da yawa malam nakan zauna a hannun daman shi, wani lokaci yayi binta na hannun hagun shi. Yakan rungume mu haka ya ce, "Ku yan uwana ne, masoyana, kuma ina son ku, ina son ku, ina son ku." Yakan yi mana wannan baya ga kyauta da alheri da yake yi na kusa a nan gida da kuma ƙauyuka ma wanda suka yi aiki. Za a ce wannan guguwanmu ne ko kuma wannan inna ko kuma abu na duk ya ke ɗaukar nauyin ɗawainiyarsu, musamman idan aka ce irin waɗanda suka gajiya ma maganan asibiti ko lalurar rashin lafiya ta su ko wani abu, duk malam ke